Wanda zaka ga saboda ko wadata ko saboda jin daɗi tana da sha'awa sosai, malam, gwargwado. Ita ma kuma ƙila za a ce sai ta gama makaranta yadda za su aurar da ita. Ko kana da faɗakar da za ka yi ma iyaye a nan gefe ko
Ai ka gama, ai ka faɗakar da mu dukanmu. Ai nan duk kowa ya samu faɗakarwa daga wajen ku a karmakalla. Ai tun da ka ce cewa kila don guri ko don kallon ana wadata ko don isa, kaga ai daga nan wannan ƙofar uzurin mutum ta kulle. Aure dai ana cewa ana son shi da kafa'a, amma aka ce alkafa'atul islam, musulunci shine kafa'a. Mutum ya yarda yana neman yardar Ubangiji, ko mace ta yarda tana neman yardar ubangijinta. To abin da ake yi shine lalle mutum ya ƙoƙari ya samu don da aka ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu ne ko? Aka ce ko don kyanta, ko don danganinta, ma'ana family background nata, ko kuma domin dukiyanta, ko don addininta. Manzo Allah ya ce alaika bi zati dini, na yi maka wato wasicci da kai riko da ma'abuciyar addini. To sai mutum ya zo saboda wani irin gayu ko fashion ko wani binnan jin isa, sai ce sai wanci yar wane yake so zai aura, kuma in ba ita ba binnan, to wannan kaga kai tsaye lokacin da ya je auka ya saba wa Allah, to dama abin da ya tanadar makansa hanyar yin wannan kenan. Shari'a ta ba da damar mutum ya auri baiwa ma, ko? An ce kar ku auri bayi sai wanda yake jin tsoron fada ma halaka, sai wanda ke illa man khashiyal adata minku, wanda yake jin tsoron auka ma ana wato zina. Har baiwa an ce ka aura don ka kauce ka kare kanka daga fada ma wuta. Don ana magana wannan al'amarin, idan da mutum ya sani ya sa jikinsa a cikin wuta ya fi mashi sauƙi da ya je ya haɗu da matar da ba nashi ba.
Malam, duk da muna magana akan tsarki ne, ina so shirin kamar da na faɗa lalle ina so ya tuƙe akan tsarkin ne.
Haka.
Wani abin sha'awa, ban san ko akwai darasin da kake so ka, ina son mu dawo magana tsarkin kaza kaza daga baya.
Na'am.
Amma akwai shawarar da zaka ba mawadata, musamman akwai wani gaskiya cikin manyan ƙasar nan da na lura da shi, sai na ga yana ɗauka 'ya'yansa mata yana ba na ƙasa da shi.
Na'am.
Akwai ya ba ɗan yashi guda ɗaya, sai ya ba da ita ga makusancinsa malami, ya kawo ɗan shi ya ba shi yassa.
Na'am.
Ya yi gwamna shekaru 8, sanato ne a yanzu, kuma akwai limamin da ke mai kuma limanci a gida, kuma ya sake ɗaukar yassa ya ba ɗan limamin gidan shi.
Allahu Akbar.
So ya yi duk abin da ya kamata na karamci. Su yaran mazan kaga sun fito daga ƙananan gidaje zahiran kenan, gwargwado na yawwa yawwa.
Na magana duniya.
To amma hakan da ya yi sai ya sa kuma su suna alfahari da wannan karamci na wannan babban mutum. Me yasa su mafi yawan mawadata yanzu da wanda Allah ya ɗaukaka darajar su zahiri ba za su ɗauki irin wannan kyakkyawar ɗabi'a ta asali ba? Domin a baya haka ake yi.
To, shi akwai wani mai hikima mawaƙi Ibn Duraydin.
Na.
Abubakar Ibn Duraydin yana cewa la ta'ajaban min halikin kaifa hawa bal fa ajaban min salimin kaifa naja. Yace kar kai mamaki akan wanda ya bata ya aka yi ya bata. Abun mamaki shi ne wanda ya tsira, shi ne ya aka yi ya tsira. Shi wannan bawan Allah, wannan sanata, tsohon gwamna mai albarka, ai lalle namuzaj ne da ya kamata, ba dan kar a ce muna masa talla ba, sai mu ce wannan su ya kamata zama jagororin mu, ba wai a maganan ma wai ya zama sanata ba, kamata a ce ya zama shugaban kasa. Domin shi ya koyi da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na Annabi Muhammad.
Ai da Annabi Muhammadu ya ce sai wanda a daidai da shi zai ba da aure, zai ba da aure?
Ba zai ba.
Akwai kaman shi?
Babu.
To amma ƴaƴan shi sai ya zama almajiransa yake ba. Almajiransa ne, ƴan uwansa makusanta da ka faɗa, ai shi wannan koyi da Annabi sak. Koyi da Annabi sak, kaga ɗan uwansa Sali Zaid na Aliyu ya bashi Fatima.
To kuma shi ma sunansa kenan, sai shi ma kansa sunansa Aliyu kenan, kaga ya kamata ya zo shi ma ya biya DITV Alheri Radio, although dai hikimar kawo bayani.
To ana Ka ba masu saurare sata ansa, don ni ma na fara ganuwa ne.
Ka fara ganuwa.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto ne Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya daga cikin halayen da muka gani daga gare sa, wanda dama gaskiya shi ma kamata a ce ya zo ya ɗauki wannan shiri da la'akari da kaza, kuma abin koyi ne muka faɗa wannan daga gare sa.
Wallahi.
Mun yi maganar nan da shi, ni kaina sai da isa ta rasu sai nake cewa "Ah, wai shi limamin nan shi yake, shi ne ɗansa yake auren yaka?"
Wallahi wannan.
Yace shi ne, ce ai shi ra'ayinsa ke.
Ba ruwan shi da wannan fashi a ce wai sai dan shi ya je aure gidan wani, irin wannan yayi yayin nan da ake.
Kuma za ka ga an zauna lafiya, za ka ga Allah ya mazuri albarka. Shi aure matuƙar an ce ma mafi kyan aure ko mafi albarkan aure shine wanda ma'unar shi ta karanta, wanda ɗawainiyarsa ta zama da sauƙi.
Ɗawainiya.
Saboda haka nan lokacin da Allah ya haskaka ƙirjin bawa mai arziki, mai wadata ko ɗan siyasa, Allah ya haskaka kirjinsa ya ga cewa ba zai samu mutum kawai mai addini ya bashi yarsa, to wannan yar za ta zauna ta rayu cikin karamci, cikin girma, cikin natsuwa. Ai ko akwai wani babban ɗan kasuwa, babban ɗan siyasa a ƙasar nan, shi ma na sa akwai wani abokinmu da ke auren yarsa. Shi ma abokinmu ne, ɗalibin ilimi ne ko in ce malami.
Na'am.
Haka wannan mutumin duk girmansa da yawan kuɗinsa da zamansa babban ɗan kasuwa dai, akalla a taƙaice dai ya ba ɗalibi aure, amma shi nashi ita yare ta ce ta ga mijin aure, kuma shi kuma sai ya abu nan.
Ta gami. Na'am.
To amma dai shi kamar wannan magatakarda da makamantansu, to muna fata Allah ya yawaita mana irinsu. Domin babu shakka mutane in suna son zaman lafiyar kansu, to su daina hangen duniya da tarin duniya da irin wannan abubuwa, wallahi ba nan take ba.
Na'am. Ba nan take ba.
Na kwanciyar hankali shine zaman rayuwa, kuma wannan rayuwa gaba ɗaya aro ne aka ba mu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka nan wannan bawan Allah ya kamata ƴan uwa musulmi, musamman manya-manyan sa'o'insa, su yi koyi da shi. Mu ma da muke tasowa, kada Allah ya jarrabe mu da irin dumuhat da ake cewa, wato ganin gaba da mugun abin nan haɗama na tunanin auren jari sai ka samu ɗan wane ko ƴar wance.
Na'am.
To wannan yakan kawo nadama sosai a cikin rayuwa.
Na'am.